Jiya barayi sun zo a wannan kotu da ke garin Gwarjo. Da suka zo, mutane za su gudu, suka ce su saurara, su kwantar da hankalinsu, ba wurin su suka zo ba. Sun zo wurin alkali saboda sun samu bayani yadda alkali yake shari'a kamar baya adalci. Sun zo wurin shi. So da alkali ya hango wannan, sai ya fita ta taga ya gudu. Akwai wani yaro wanda alkalin yake zuwa da shi a wannan kotu, wanda yaron ba rijistara ba ne ba, an ce ma bai da ko ofa a wurin. So shi ma yaron alkalin ne, sai ya gudu. Da ya gudu sai ya shiga wani gida, sai barayin nan suka bi shi, sai suka kama shi, sai suka amshe wasu kuɗaɗe da ke wurin shi, wanda wannan kuɗaɗen an ce akwai wata shari'a da ake yi na wata da aka yi ma ciki, sai wani wanda aka lissafa sai ya ji shi ya je ya kai ƙara. So sai aka ce kusan su huɗu ne, alƙalin ya ci su tare 70,000 70,000. So wannan kuɗaɗen su ne shi wa'annan ɓarayi suka amshe. Da suka amshe, ba su samu nasarar tafiya da alƙali ba, shi kuma wannan ba su wuce da shi ba, hada waya shi ma suka karɓe. Wannan shine bayanai wanda na samu daga garin Gwarjo.
Su waɗannan kuɗaɗe da wannan 'yan bindiga suka je kotun nan, gabaki ɗaya aka samu kuɗin a hannun shi wannan wanda suka bi suka aishe kuɗin gaba ɗaya?
Eh, duka wannan 70,000 70,000 da aka ce an ci tara, su ne suka daga baki ɗaya suka amshe. Wanda yaron alkali ne, an ce hada jarduman ma alkali duka sun tattare sun tahi, saboda su sun zo da niyyar su kashe alkalin, kuma Allah ya kare.
Wani ya je kurawata 'yan bindigan ne bayanin irin yadda ake zaman kotun koko makamancin haka?
To wallahi ba mu sani ba, sani sai Allah. Eh, sani sai Allah. Eh, ba mu da wannan bayani. Amma ga dukkan alamu aikar mata musu akai, sharrin informa kenan. Shi yasa muke ta addu'a duk wanda yake informa Allah ya ɗauki rayuwar shi.
Ya yanayin garin yake yanzu bayan wannan abu da ya faru? Kusan ba su taɓa kai hari a kotu haka ba ana shari'a.
Alhamdulillah, mu yankunan mu daman kullum cikin ɗarɗar muke. So saboda haka har yanzu al'umma suna kan ɗarɗar. Suna kan ɗarɗar, kuma kullum abin da muke addu'a ita gwamnati ta kalla ta nema mu jami'an tsaro a aje mu a wannan yankuna. Saboda yanzu idan aka aje jami'an tsaro Gwarjo, Sayaya, Rinjin Idi, Karaɗo, duk ire-iren wannan abubuwan manyan wat ɗin nan zai hana barayin nan su iya shigowa a wannan wuraren. Saboda al'umma mutane da yawa idan ka tafi wuraren mu babu, mutane sun gudun hijira, abinda za su ci ma ya gagara, suna kata kansu, asibitoci babu duka gabaki ɗaya. So al'umma gaskiya suna cikin tashin hankali, cikin ɗarɗar, jinin suna kan akai ba. Idan sun zo su yi rafin 'ya'yan mutane, su amshi kuɗaɗen mutane, a buɗe shago, a balle agogowa, a kori shanu da wayoyi, abinda suke ta yi kenan. So kuma daman tattalin arzikin ƙasar wurinmu ya riga ya kai ƙasa. So yanzu abin da suke nema suna ida ƙara kashe mutane ƙasa, suna ida kai mutane ƙasa, abin da ma mutane za su ci ya gagara, ga noma ya gagara a wuraren mu. Mutanen da suke noma bai wuce cikin kashi 100 bai wuce kashi 20 zuwa 30.